بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس، من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa inna safa wal marwa, sani shi as-safa, dutsen nan na Safa, wal marwa, da dutsen nan na Marwa, wa'anda ummuna Hajara ta yi guje-guje a tsakaninsu ɗin nan, min sha'airillahi. Ya faɗi haka saboda kasan da a jahiliya su mutanen Madina, a Khazraj da makamantansu, suna bauta ma Na'ila da Isaf. Na'ila yana kan abin nan, yana kan Safa, Isaf kuma yana kan Marwa. Gumaka ne. Aka ce a zamanin da ne, zamanin Annabi Ibrahim ne ko bayansa, a lokacin da uquba tana sauka a fili, suka yi zina a cikin Ka'aba, sai Allah ya canza halittansu sun zama duwatsu. Daga nan ne aka ajiye su don mutane su lura da su kaɗan kaɗan kaɗan. Da zamani ya ja sai aka koma na bauta musu. Bayan an ajiye su don a tsine musu, a nisance su, sai aka koma kuma ana bauta musu. Saboda haka lokacin da musulunci ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo shekara na 7, na 8, ya zo ya shiga Makka. Ansar sun ga kamar abun ya yi musu nauyi su yi tsawafi da su, tun da da can a jahiliya suna bauta musu. Shine Allah Ubangiji ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayin cewa Safa da Marwa su ma fuskoki ne na ibada a wurin Allah, min sha'air, suna daga cikin abubuwa na ibada a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, ba waɗanda ba za a guje musu ba.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Faman hajjal baita, mutumin da ya yi hajji ga ɗakin Allah ko kuma i'tamara, ya yi umra, to ba laifi ne ya yi tsawafi, wato ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, saboda dacin a jahiliya ana bauta musu ko ana bauta ma wasu gumaka a kansu. Wannan bai zama komai ba, don Ka'aba ma an kewaye ta da gumaka kusan 360 ana ta bauta musu. Amma da musulunci ya zo, Allah ya tsarkake su. Shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, Ya tsarkake su kuma sun tsarkaku ɗin nan, sun tsarkaku ɗin. Saboda haka Ka'aba kaga ana ɗawafinta ba wani abu, saboda da can ana bauta ma wa'annan gumaka kewaye da ita ɗin. Safa da Marwa ma irin wannan ne.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Duk mutumin da ya ƙara aikin alheri ya yi kan fiye da abin da aka faralta ko wajabta a kansa, to ai Allah Ubangiji mai karɓa ne kuma mai masani ne, ya san wannan kuma yana karɓa kuma yana saka ma wanda ya ƙara ayyukan alheri bayan abin da ya wajaba a kansa. Ma'ana dai wanda ya je ko da umra ta tatawu'u, ya je umra ko ya je hajji na nafila, yana iya tawafi ko kuma sa'i tsakanin Safa da Marwa.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
في الكتاب.
من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات, inda suna ɓoye abin da muka saukar na ayoyi bayyanannu, wal huda da shiriya, wanda min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun bayyana wa mutane, fil kitabi, a cikin littafi, wato Alqur'ani ko kuma littattafan da suka riga shi, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah zai kore su, wato Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk halitta suna la'antar su, su waɗanda suna ɓoye ilimi. Domin ya zo a cikin hadisi ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka tambaye shi wani ilimi ya ɓoye bai faɗa ba saboda ya ci rashawa ko saboda wasu abubuwa, aljamahu Allahu bi lijamin min nar yawm al-qiyamah, wato za a sa masa wato linzami na wuta gobe a lahira. Ma'ana dai Allah zai hana shi magana a can lahira don ya kare kansa ko ya karɓi kansa.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
Illa allazina tabu, sai waɗanda suka tuba, sai waɗanda suka tuba bayan sun ɓoye sun dawo sun tuba, suka bar ɓoye ilimi ko kuma sifan annabi da ta zo cikin littattafan da suka gabata, ko kuma matsayin shi na annabci da dai sauransu. Illa allazina tabu, sai dai waɗanda sun tuba, wa aslahu, kuma sun kyautata ayyukansu, sun yi ikhlasi a cikin aiki, ba su yi riya ba, ba su yi shirka ba, wa bayyanu, kuma suka bayyana ilimin da suka ɓoye ko kuma ilimin da in da ne za su ɓoye ɗin nan, fa ula'ika atubu alaihim, waɗancan zan karɓi tubansu, waɗanda sun tuba sun kyautata ayyukansu kuma sun bayyana abin da sun ɓoye da ɗin nan, lalle zan karɓi tubansu. Wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓar tuban bayina, ni ne mai jin ƙai gare su idan sun tuba. Ma'ana dai har kamar malami wanda yana ɓoye gaskiya don ya biya buƙatunsa, ko kuma dai wato wanda yana gaban sarki ko yana gaban alƙali yana ɓoye abubuwa don wato ya samu wani amfanin kansa, in ya tuba to Allah Ubangiji zai karɓi tubarsa. Tunda waɗancan ma'abota littahi da suka ɓoye sifofin annabi sun ɓoye ainihin haƙiƙanin ilimin da wato ya zo game da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya zo a cikin littattafansu, sun ɓoye ma in sun tuba Allah zai karɓi tubansu. To musulmi ya aikata laifuka ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Wa ana tawwabur rahim, ni ne mai karɓar tubar bayina, ni ne mai jin kai gare su.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Alladhina kafaru, sani waɗanda suka rayu a kan kafirci, kafirai ne sun ƙi su musulunta, wa matu wa hum kuffarun, sun mutu akan kafirci ɗin nan, ula'ika alaihim la'anatullahi, waɗancan wato la'anar Allah, la'antar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ika, haka kuma mala'iku suna la'antar su, la'anar mala'ika ma ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'in, da dukkan halitta.
An ce ɗayansu in aka yi mishi duka a fuskansa farkon shigansa kabari, duk halitta banda aljannu da mutane suna ji, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To duk suna jin ihunsa da kukansa. To shi wannan mutum dai wanda yake ya mutu akan kafirci, shi ba shi da wani tuba, kuma bai kamata ka yi masa addu'a ko zai tuba ba.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, su madawwama ne a cikin wutan jahannama, ko kuma madawwama ne cikin azabar da ya zo musu saboda la'anar Allah, la'antar da Allah ya yi musu. La yukhaffafu anhumul azabu, ba a sawwake musu azaba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu azabar nan idan lokacin shi yayi ba.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Asma'u bintu Yazid ibn Sakan al-Ansariya take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata cewa Ismullahi al-Azam yana cikin wa'annan ayoyi guda biyu. Na ɗaya, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Ɗayan kuma shine alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wayannan ayoyi guda biyu, sunan Allah boyayye ɗin nan ko kuma sunan Allah mai girma ɗin yana cikin su, yana cikin wato cikin waɗannan ayoyi, ma'ana ar-rahmanu ar-rahimu da kuma al-hayyul qayyum. Haka dai ta bayyana Asma'u bint Yazid. Wa ilahukum ilahun wahid, ku sani Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, za ku bauta mishi shi kaɗai, ba za ku haɗa shi da wani ba, kuma ibada ba ta wajaba ba sai gare shi. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Ar-Rahmanur Rahim, mai gamammen rahma, mai keɓantaccen rahma, yana gamamme duk duniya duniya, kuma mai keɓantaccen rahma a lahira ga muminai kurum.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ai da kafirai sun mai da hankali kan abin da Allah ya saukar a cikin littattafansa, ai da sun huta, abun ba wuya. Inna fi khalqi samawati wal ard, lalle haƙiƙa a cikin halittan sammai guda bakwai da kuma ƙasashe guda bakwai, wa ikhtilafil laili wan nahari, da juye-juye na dare da rana, wani lokaci wannan ya tsare wannan, ya dare wannan, ya ɗara wannan, wani lokaci wannan ne ya ɗara wannan, wannan ya ƙaru akan wannan, wannan ya ragu daga wannan. Wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa, da kuma jiragen ruwa, wato kwale-kwale da manyan jirage da suke zirga-zirga a cikin ruwan teku ko ruwan koguna.
وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة.
Idan an duba dai halittar sammai da ƙasa da kuma juye-juyen dare da rana da kuma jiragen ruwa da suke ta yawo a cikin teku ko kuma a cikin koguna ko kuma a cikin dai ruwa na duniya, suna ɗauke da abin da zai amfanar da mutane. Wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ya saukar daga sama na daga ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, bayan wato ya raya ƙasa da ita da shi ruwan bayan bushewarta. Wa batha fiha min kulli dabba, kuma ya yada a jeji a cikinta kuma dukkan dabbobi, kowane irin dabba akwai ta tana jeji.
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Da kuma tasrifin riyahi, juye-juye na iskoki na lokacin farkon damina zuwa dai ƙarshe. Tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari, da kuma gizagizai waɗanda Allah Ubangiji ya fore su tsakanin sama da ƙasa, baina samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Ai waɗannan sun isa ayoyi su tabbatar da duniyan nan tana da mahaliccinta wanda shine mamallakinta, kuma duk waɗanda suke cikinta mallakarsa ne, bayinsa ne, ya halicce ta don amfani su kuma don ya nuna ikonsa. Da suna da hankali da sun gane wannan. Saboda haka akwai ayoyi abin lura a cikin halittar duniyan nan da abin da yake cikin ta ɗin ga waɗanda suna da hankali.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Kai ka samu cikin mutane kafirai waɗanda suna riƙe wani banda Allah, yuhibbuna gumaka, yuhibbuna suna son su, ka hubbillah, kamar dai yadda muminai suna son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, muminai ko son su ga Allah ya fi son kafirai ga gumakansu, domin su kafirai idan sun nemi wani abu gun gunki ba su samu ba ma sai su kishi su bar shi su kaura ma wani su je. To mumini ko cikin daɗi cikin rashin daɗi duka dai na tare da Allah, baya bar Ubangiji saboda wani abu daban.
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Walau tara allazina zalamu, da ka ga, da ka mai da hankali ka kalli wato azzalumai, ko kuma ka ga azzalumai, ka dubi azzalumai, iz yarawna al'azaba, an lokacin da aka sa suka ga azaba, an shirya musu, an kawo su gaban shi kafin su shiga cikin, da ka gansu, annal quwwata lillah, lokacin za ka san lalle iko ta Allah ce, Allah ne shine mai iko. Ko kuma su kafiran kansu idan aka zo aka gitta su gaban wuta kafin a sa su, a lokacin za su gane lalle Allah shine Ubangiji, shine makaɗaici, shine mai iko.
وأن الله شديد العذاب.
Allah shine shi kaɗai mai iko, kuma dukkan iko yana hannunsa, kuma Allah shine mai tsananin azaba ga mutanen da suka bar shi suka bauta ma gumaka.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Lokacin da su waɗanda aka bi sun barrantu daga mabiya, sun ce ma mabiyansu ba ruwanmu da ba ku bi mu ba, ba ruwanmu da ku. Su mabiyan kuma sun la'anci waɗannan manya, suka ce ai ba domin ku ba da ba mu faɗa cikin wannan abin da muka faɗa ciki ba. Iz tabarra allazina tubi'u, yayin da su shugabanni sun barrantu wato daga mabiyansu, min allazina taba'u, daga waɗanda suka bi su, wa ra'aul azaba wa taqatta'at bihim, sun ga azaba a gaban su, gashi nan an gitta su, an gitta shi gaban su, za su shiga a ciki, wa taqatta'at bihim al-asbab, kuma dukkan hanyoyin tsira sun yanke gare su, sun rasa duk wata hanya na tsira. To a lokacin.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Mabiya sai su ce ma waɗannan, sai su ce a lokacin mabiya sai su ce ai da za a komar da mu duniya karo na biyu, to ai za mu kuɓutar da kanmu daga gare su, za mu barranta daga gare su, ba za mu bi su ba, kamar yadda su nan sun barrantu da gare mu.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Haka Allah yana nuna musu ayyukan da suka yi a duniya abubuwa ne na nadama gare su.
وما هم بخارجين من النار.
Duk waɗannan zantuka ba za su amfana ba ga mabiya da kuma waɗanda aka bi. Wa ma hum bi kharijina min, ba za su fita daga wuta ba.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku ci daga duk wani abu da Allah ya fore muku a ƙasa, halal ne, tayyiban kuma tayyib ne, babu hisabi a kansa ba wato duk abin da Allah ya halatta muku shi ku ci shi.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kar ku bi wato hanyoyin shaitan wajen halattan wasu abubuwa da haramta su.
إنه لكم عدو مبين.
Shi shaiɗan dama maƙiyi ne bayyananne a gare ku, saboda kar ku bi shi.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Hakika shi shaiɗan ɗin nan wato maƙiyi ne gare ku, yana foronku ne da mummunan abubuwa da kuma alfahasha. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ko kuma ku yi wa Allah ƙarya, shine abin da yake tura ku a kansa.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su, su mutanen Makka, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa Alqur'ani, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba, za mu bi abin da mun tarar iyayenmu da kakanninmu suna yi, ba za mu bi wannan sabon abu ba. Awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, shin za su bi iyayensu da kakanninsu ko da iyayensu da kakanninsu ɗin nan jahilai ne, ba su san komai ba, ba su da fahimtar komai ba, kuma ba kan shiriya suke ba?
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Wa mathalu alladhina kafaru, misalin kafirai wajen kiransu ko kuma wajen addu'an da suke yi, kamasali allazi yan'iqu bima la yasma, kamar mutumin da yana ihu da abin da shi ma ba zai ji ma'anarsa, bai san ma'anar shi ba, illa du'a'an wa nida'a, sai dai murya kurum da kira. Wato shi yana ihu dai da kamar mutumin da yana ihu wa dabbobinsa. Dabbobin ba za su ji abin da yake faɗa ba, amma dai suna jin muryar shi sai su bi shi.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Summun bukumun, summun su kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne, fahum la yaqilun, ba sa fahimtar komai cikin abin da ana gaya musu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da wato abubuwa masu daɗi, wato halalin abubuwa masu daɗi waɗanda mun arzuta ku da su a duniya, kuna iya ci da cikinsu ku ji daɗin ku ba komai. Washkuru lillahi, kuma ku gode wa Allah akan waɗannan ni'imomin da ya yi muku, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai kuna bauta mishi, amma kar ku faɗa cikin abin da Allah ya haramta muku.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Allah wato ya haramta muku mushe, ya haramta muku jini, ya haramta muku naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka ma gumaka ko kuma aka yanka wa aljannu da yadda ake yi.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Faman utturra, mutumin da kuma ya shiga cikin matsi, ghaira baghin, ba mai ta'addi ba, Wala adin, ba kuma mai udwan ba, fala isma alaihi, in ya ci mushe, wato ba komai a kansa. Ma'ana abubuwa waɗannan haramtattun abubuwa, duk lokacin da kana da daman ka bar su, za ka bar su. Amma in ka tarar kanka kana matsi cikin wani abu ko cikin tafiya, baka samu abinci ba, ka samu naman mushe, kana iya ka ci, har ma an ce kana iya maka guzurta kanka daga abin da. To amma fa duk da matsin nan da aka ba da izini, mutum an yi magana ne akan waɗannan abubuwa na abinci ne kurum, wato ba wai ka matsu sai ka ɗauki haramin dukiya ka yi amfani da shi ko a'a, ana maganan abinci ne.
إن الله غفور رحيم.
Allah shi ne mai gafara mai jin kai gare ka, kai wanda ka matsu ka yi amfani da naman mushe ko kuma dai abinci wanda yake na wani mai gona, ka zo kana wucewa, yunwa ya dame ka, ka tsinci wasu 'ya'yan itatuwan gonan shi, to irin waɗannan duk Allah zai gafarta maka.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Innal ladina yaktumuna ma anzala Allah, sani waɗanda suna ɓoye abin da Allah ya saukar, min alkitabi, na daga cikin littafi, su ne Yahudu da Nasara, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna karɓar wato wani abu na duniya kankani, ba shi da wani kima. Ula'ika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar. Waɗancan duk abin da suke ci a cikin, suna ci cinsa a cikinsu, ba abin da suke ci a cikinsu sai dai wuta. Ma'ana dai irin abin da suka samu ko darajar da suka samu, kyautan da aka yi musu saboda wannan ɓoye gaskiya ko kuma barin gaskiya, to wannan duk ba zai amfane su kuma gobe a lahira za su tashi za su iske wannan abin da suka ci ya zama wuta ne a jikinsu, a cikinsu.
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai zance da su ba, ba zai zanta da su ba, yawmal qiyamati, ranar qiyama ba zai musu magana ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba daga zunubi ko kuma daga abin nan, shirka ko kuma daga laifuka na zunubai da suka yi a nan rayuwarsu na duniya. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai tsananin gaske.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Waɗannan su ne mutanen da suka saida wato shiriya da ɓata, kuma suka saida gafara da azaba.
فما أصبرهم على النار.
Lalle ba wanda ya fi su jurewa da ɗaukan nauyin wuta gobe a lahira, ba wanda zai fi su. Ma'ana dai azabarsu yana da nauyi. Wannan ya shafi har ma mutumin da yana ɓoye hukuncin shari'a, aka tambayi malamin da aka tambaye shi ya faɗi shi daidai da wanda bai sani ba, an tambaye shi ya faɗi jahilci kuma ya faɗi hukuncin da bai san kanshi ba.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Wannan, wato wannan hukunci ya tabbata haka, lamarin ne ya zama haka saboda Allah Ubangiji ya saukar da littafi da gaskiya, saboda a karanta shi da gaskiya, a yi aiki da shi da gaskiya, a idar da shi ga mutane kuma bisa gaskiya.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Lalle waɗanda suka yi saɓani a cikin littafi, sun yi saɓani cikin abin da Allah ya saukar musu a cikin littafi, abin da ya zo musu labarin Annabi Muhammadu da al'ummarsa da littafinsa, amma sun yi saɓani akan haka ne ko ba haka ba. Wayannan lafi shiqaqin ba'id, suna cikin jayayya mai kai su nisa, nesa daga Allah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر.
ليس البر أن تولوا وجوهكم، ليس البر أن تولوا وجوهكم، duk karatu ne. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Wato biyayya ko kuma addini ba wai batun alƙiblan da sun damu da ita, alƙiblan nan canjinta ya dame su, to amma ai addini ba wai ka fuskanci gabas ko yamma ba ne. Addini dai hakikaninsa shine menene?
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر.
Biyayya ko kuma addinin gaskiya shine ka yi imani da Allah, kuma ka yi imani da lahira, ka yi imani da Allah, ka bauta mishi, ka ƙudure abin da ya daidaita da sifofinsa da sunayensa da kuma haƙƙinsa. Hakanan kuma ranar ƙarshe shine ranar tashi ko kuma tashi bayan mutuwa, imani da ƙiyama. Wal mala'ikati, da kuma imani da cewa lalle Allah yana da bayi mala'iku waɗanda suna bin duk abin da ya gaya musu, ba sa saba mishi a cikin komai da komai. Wal kitabi, kuma Allah ya saukar da littattafai, Attaura da Linjila da Zabura da Ƙur'ani, wanda muna karanta shi yanzu. Wan nabi'ina, kuma da imani da annabawan Allah waɗanda ya aiko su a zaman malamai ne suna wa'azi, ba aiko su da wata shari'a na musamman ba, suna bin annabin zamaninsu da kuma manzanni. Amma a nan ana nufin dukkan annabawa, abin da ya haɗa manzanni da annabawa duk da annabci duk ya haɗa su.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Da kuma imani na gaskiya kuma ko kuma biyayya ta gaskiya, biyayyan mutumin da ya ba da dukiya, ya sadaukar da dukiya tare da yana son sa, wato cikin matsi, amma ya ɗiba daga cikin abin da yana da shi ma yana buƙatarsa ɗin nan, ya ba dangi makusanta ko kuma marayu da kuma miskinai da kuma matafiyi wanda hanya ya yanke masa ko kuma guzuri ya gaza masa, wasa'ilina, da kuma waɗanda suna zuwa suna bara, su tsaya su yi bara, wa firriqabi, da kuma a sayi bayi a 'yanta su. Wannan shine aikin mutumin da haƙiƙa wato ya yi addini, ya kyautata addininsa.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Kuma addini wato wanda aka kyautata shi, kyautatawar addini kuma addinin gaskiya, addini mai amfani shine addinin mutumin da ya tsayi da sallah kuma ya ba da zakka na dukiyarsa, ya tsayi da sallah da sharuɗanta bisa lokutanta da dai sauran abubuwan da sun wajaba game da mutum mai yin sallah. Haka kuma ya ba da zakkar dukiyarsa daidai lokacinta kuma daidai kimanin abin da ya wajaba a kansa. Wal mufuna bi ahdihim iza ahadu, da waɗanda suna cika alkawari idan sun ɗau alkawari.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Wasabirina, da kuma masu yin haƙuri da jurewa lokacin talauci, fil ba'sa'i wad-dharra'i, da kuma lokacin ciwo ko kuma rashin lafiya, wa hinal ba's, da kuma lokacin yaƙi, sun yi haƙuri, sun tsaya tsayin daka akan dai sai sun bi umarnin Allah cikin waɗannan abubuwa. Sun yi haƙuri ga rashi, rashi ba zai sa su je su saba wa Allah ba. Rashin lafiya, sun yi haƙuri, sun ɗauki nauyin rashin lafiya, ba za su je su saba wa Allah ba. Haka kuma in yaƙi ya tashi, sun shiga yaƙi, to za su yi haƙuri su yi yaƙi yadda Allah ya umurce su, ba za su gudu ba, ba za su kuma su bar addini ba.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Waɗancan su ne ulaika allazina sadaqu, waɗancan su ne waɗannan da aka ambata su cikin wannan aya, su ne waɗanda sun yi gaskiya, su abrar ne, sun gaskiya cewa su musulmai ne, muminai ne, masu takawa, masu tsoron Allah, bayin Allah na gari managarta zuwa da ƙarshensa. Wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah. In an ce da kwai waɗannan bayin Allah masu tsoron shi, to waɗannan su ne waɗanda ya ambata su tun daga farkon aya zuwa ƙarshen ta nan.
Wannan ‘yar uwa ta aiko tambaya, ta ce mahaifiyarta da mahaifinta sun rabu, amma tana zaune da mahaifiyar tata. Mahaifiyar ta nemi ta daina haɗuwa da uban, ta hana ta, ta ce ba ruwanta da shi. To Alga tana tambayanta ko biyayya ga uwarta nan, rabuwa da uban zai zamanto saɓo ta yi ko ta yi masa biyayya. Kuma idan maganan aure ya zo, alwalacinta uwar alama kamar za ta ba wani, alhali uban yana nan. To ko haka ya halatta?
To haka ɗin bai halatta ba. Wannan abin da za ta yi kurum ta ji dai maganan da uwarta tana gaya mata, ta ji shi da kunne, amma kar ta sa shi zuciyarsa. Ta bi babanta, ta bi uwarta, duka za ta bi su, amma ba za ta bar wani saboda wani a cikinsu ba. Biyayyanta ga uba yana nan a kanta. Biyayya ga uba, wato biyayya ga uwa ba zai sa ta ƙi babanta ba. Wannan abin da ita uwar ta umurce ta da shi saɓanin shari'ar Allah ne, saboda haka ba za ta bi ta akan wannan ba. Amma ta ce masa na'am, ta saurare ta dai, kar ta yi jayayya da ita akan wannan, amma ta ci gaba da cuɗanya da babanta da biyayya ga babanta. Kuma uwar baban yana nan, ba ta da ikon ta aurar da ita, sai dai uban shi ne zai aurar da ita. Saboda haka wannan yarinya a ce mata dai tana cikin wahala, amma Allah zai ba ta ladar wannan haƙuri da za ta yi. Amma kar ta bi uwarta kan ƙiyayya ga uban.
To wannan kuma ɗan uwa yana cewa wani hanya ya fi sauƙi kuma mai falala wurin neman samun yardan Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki?
Ka yi imani madaidaici, sannan kuma ka aikata farillu da Allah ya nema a gunka, ka bar duk abin da Allah ya ce kar ka yi. Wannan shine mafi sauƙin hanyar da za ka shiga aljanna. Shine dai.
Tambaya na ƙarshe a yau shine wani ya aiko cewa akwai masu sa mutane shakku akan mazhaban Imam Malik. Kullum suna ƙoƙarin su fidda su cewa zancen bin mazhaba ba wani abu ba ne.
Eh to, wannan magana babba ce. A bisa gaskiya bin mazhaba, wato ta wani fuskan an duba wajibi ne, domin mazhaba ita ce za ta sa ka ka san ma'anonin wasu ayoyi da hadisai da kuma hukunce-hukunce da yawa waɗanda ba za ka iya ka san su ba sai in ka koma ga malamai. Malamai ko Imam Malik yana daga cikin shugabanninsu, ba wai cikin ƙanana ba ne, cikin manya ne. Shi Shafi'i almajirin Malik ne. Ahmad bin Hanbal almajiri ne na Ibn Shafi'i. Sannan kuma Abu Hanifa shi ya riga su, shi ne babba a cikinsu duka, amma har shi ya karɓi, ya halarci darasin Malik, ya karɓi ilimi a gunsa. Saboda haka cewa kada a yi aiki da mazhabar Malik, mazhabar Malik shi kadai, wannan kuskure ne babba. Kuma yin aiki da mazhabar Malik ai aiki ne da abin fahimtar Malik, amma usul na mazhaba ai duk Qur'ani ne da hadisi ne. Saboda haka barin mazhaba sai dai mutum ya bar Qur'ani ya bar kuma hadisai, to wannan shikenan ya zama zakara. Ko an gane ko? Yawwa. Amma dai bisa gaskiya, wato mazhabar Malik ba shi da laifi. Sai dai mutum ba zai gwada halin jahilai ko kuma halin waɗanda ilimi ya gaza musu a zamanin ƙarshe, ko kuma waɗanda suna tashdidi su ce abin da Malik ya faɗa da shi za mu yi aiki, Ƙur'ani ba ruwanmu da shi. To wannan jahilci ne. Malik ya barrantu daga wannan, ba ruwan shi da wannan. Wato akwai kamar lokacin da an fara qabdu a Najeriya, ba shiriritan da ba a yi ba akan qabdu. Alhali ko qabdu sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi Malik bai hana ba, har ma ya ambaci qabdu a cikin littafin shi Muwatta. Mabiyan shi sun yi magana akan shi qabdu ɗin nan farilla ne ko ba farilla ba, an yi maganganu akan mutum zai riƙe hannunsa saboda ya huta ko kuma saboda ya yi ibada. To duk dai sun ɗauka, sun yarda idan kana yin shi saboda bin sunna ba komai a kanka, amma in kana yin shi don ka huta ko kuma don wani abun nan, to wannan shine dai an hana, saboda mutum ba zai yi ittika'i, ba zai dogara da wani abu ba a cikin sallah. To saboda haka batun tambayan ma bai kamata ma a tambaya ba. Barin mazhabar Malik shi kadai Tsakanin sauran limamai kuskure ne babba. Ra'ayi ne na wasu ko daga cikin 'yan mazhaban nan waɗanda ba su gane mazhaba ba, ko kuma na wasu waɗanda mazhabarsu daban, su kuma ba su yarda da mazhabar Malik ba. Kowa dai ka san yana faɗin abin da yana so, ya shiga ransa. Amma dai bisa gaskiya, bin mazhaba ba laifi ba ne. Bin mazhaba sawwaƙe hanyar gudanar da aiki da abin da ya zo cikin Ƙur'ani, da kuma gudanar da aiki da abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma riƙo fahimtar magabata na ƙwarai. Kuma magabata na ƙwarai ɗin sun haɗa sahabai, sun haɗa tabi'ai, har zuwa limamai ɗin nan waɗanda muke bin su. Saboda haka mu muna nan kan mazhabar Malik, amma duk wata sunnan da muka samu za mu yi aiki da ita. Allah ya taimake mu. Masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك صراط الذين
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي، مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني واحد وحي، قدير مريد عليم بكل شيء، سميعنا البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، كقدرة إرادة سمع بصر، حياتنا العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله، ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض. عصمتهم كسائر الملائكة، واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فاحفظ ل50 بحكم واجب، تفصيل 25 لازم، كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع، لوط وإسماعيل إسحاق كذا، يعقوب.
كان به من العجب. خاتمة في ذكر باقي الواجب، مما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة. أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60. وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر. فاطمة الزهراء بعلها علي، وابنهما السبطان فضلهم.